A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga mu ɗauke da wasu sirrika na ban al'ajabi a masu girma cikin yardan Allah. A wayannan sirrika ban taɓa kawo irin su ba a cikin wannan gida mai albarka, sakamakon ‘yan uwa rashin sanin ire-iren wayannan sirrika ya yi ƙaranci. Saboda haka muka ce ya kamata mu kawo wa'innan sirrika masu girma. A wa'innan sirrika ba kowace sirrika ba ne face sirri na ceto fursunoni, a ma'ana fitar da wanda yake a cikin gidan yari. A wa'innan sirrika, wanda wa'innan sirrika saboda girmansu da darajansu, muka ce za mu kawo su a cikin wannan gida. Sakamakon sirrika ne wa'inda in ɗan uwa almajiri ya riƙe su, to zai ci abinci da su kuma zai yi ma Allah godiya, zai muna addu'a da fatan alkhairi. A wayannan sirrika masu ban mamaki da abin al'ajabi na ceto fursunoni. Idan ƙaddara ta rutsa da wani, an kai shi a gidan yari kuma ana so Allah ya fitar da shi a cikin wannan gidan yari, to za a yi amfani da wa'innan sirrika guda biyu da za mu bayar cikin yardan Allah. To za a samu nasara kuma zai fita. Kai ma da ka yi mashi wannan aiki za ka yi mamaki da izinin Allah. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, muna ayyuka ire-iren wa'innan, wa'inda kamar 'yan uwa da suka sani muna irin wa'innan ayyuka na fitar da wanda yake a cikin gidan yari, wanda idan muka maka aiki, za mu maka rubutu ne a biredi, kai da za a ma aikin kai ɗan uwan shi ka ci rabi, ka ba shi rabi ya ci. To za a yi mamaki kamar yadda 'yan uwa muka musu, kamar kuma yadda 'yan uwa almajirai suka kira mu suka tambayi mu kuma muka ba su, haka kuma muke yi. Kamar yadda muna aiki na lalata hukuncin alƙali, wanda baccin alƙali ya yanke hukunci, daga baya sai a lalata wannan hukunci nashi ya kasance ba a yi amfani da shi ba. Insha Allahu ta'ala. To kada bidiyon namu ya yi tsayi, za mu shiga cikin bayanin wannan sirri. Amma da fari ɗan uwa, idan kana buƙatan izinin wannan sirri, muna buƙatan ka danna alama na subscribe, domin ita ke nuna cewa kai ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka ne. Kuma ko me muke yi, muna yi ne saboda Allah, saboda mabiya na wannan channel mai albarka. Ka danna liking a wannan bidiyo, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Ka samu cikakken izini daga gare mu insha Allahu ta'ala. Da fari dai wayannan talasaman da kuke gani, idan ɗan uwanka na cikin gidan yari ko an kawo ma aiki wanda yake cikin gidan yari, za ka ɗauki ɗaya daga cikin wayannan talasamai ka ainihin ba wani ɗan uwansa, ka ce duk yadda za a yi a ya samu a samu dai duk yadda za a yi ya rubuta wannan talasami a tafin hannunsa, imma a madaran za'afaran ne, imma a tawadiya. To a gaba ɗaya dukkanin wanda ya ɗauki wannan talsami ya rubuta shi a tafin hannunsa, to Allah zai ceto shi daga cikin wannan gidan yari. Kuma shi ma kan shi wanda aka ma aikin sai ya yi mamaki, kai da kai mashi aikin ma kai ma sai ka yi mamaki. Wayannan talasamai guda biyu, mun ba da surukan su ne guda biyu domin yan uwa a ji daɗin su kuma a gode wa Allah.
Wa'innan talsamai guda biyu, za ka ɗauki ɗaya daga ciki ka yi amfani da shi, ɗaya daga ciki ma kana iya ɗauka ka yi amfani da shi. Guda biyu ne kuma gaba ɗayansu duk aikinsu ɗaya. Ko da wani ne aka kama aka ɗaure, to in dai ya rubuta wannan talsami ɗaya daga ciki a tafin hannunsa, to Allah zai ceto shi daga wannan inda aka rufe shi da izinin Allah. Wa'innan sirrika masu girma, 'yan uwa, a yi amfani da su, kuma ka taimaka ka tura ma ɗan uwanka almajiri domin shi ma ya amfana. Sannan kuma a kwafa a ajiye domin wata rana, domin wa'innan sirrika da muke cirowa muna badawa sirrika ne masu girma. 'Yan uwa almajirai da manya-manyan malamai na cikin wannan gida sun riga sun tabbatar da haka. Sirrika ne ingantattu, mujarrabai, masu girma. Saboda haka 'yan uwa, a bayanin wannan sirri nan zai taƙaita a nan muka zo.